من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Silatul Arham, mafhumun wa fada'il wa adab wa ahkam, na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alai. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, ya kuma ba mu ikon aikata daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da wannan littafi zai zama hujja gare su ba hujja a kansu ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan musulunci, ya ɗauki rayuwarmu kan imani. A yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 12 ko na 13? Darasi na 13 nake zato. Darasi na 13 zai zama insha Allah. Maybe masu yin na ga sun yi poster na darasin sai suka sa 12. To ina zaton su suka yi misleading ɗinka. Na tsinci abin da zo. Darasi na 13, muna nawa ga wata? Muna kusan 21 ga watan Rajab, shekara ta 1444 insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya isar da mu cikin watan Ramadana a imani. Muna roƙon Allah ta'ala ya kai mu watan Ramadana tare da imani. Muna roƙon Allah ta'ala ya isar da mu watan Ramadana da imani. A gabanin nan akwai Director General na wannan center ɗin, ɗan uwa Dr. Kabiru Kabo, yake gabatar mana takarda daga embassy na Turkiya da suke tura centers irin waɗannan da sauran wurare na a tallafa wa mutane da suka shiga jarrabawa a ƙasarsu. Na san kowa yana da labarin abin da ya faru a Turkiya da kuma Siriya. Waɗannan al'amura ne masu tada hankalin mai imani. A dai zuwa yau da safe na san adadin jama'ar da aka tabbatar sun rasu dalilin wannan girgizan ƙasa ɗin sama da mutum 30,000, kuma ba a kammala nemo haƙo gawawwakin ba. Zuwa yau da safe sama da mutum 30,000 sun rasu. Bilhaƙiƙa jarrabawa ce wacce da ke mai girma matuƙa da gaske. Kuma ƙasa ta Turkiyya na san na daga cikin ƙasashen da a baya sun sha tallafawa Najeriya.
Ko a lokacin corona ɗinnan, COVID-19, sun ɗauko turo gudumawa mai yawa ga ƙasar nan. So ala ayi halin, suna neman taimako na kayan sawa, amma ba irin kayan da ke jikinmu ba, wannan kaya irin na sanyi haka, jeans da makamantansu, suweta da makamantansu, da kayan yara, da kuma kayan abinci wanda yake kamar na gwangwami ko na kwalaye. Wannan duka ana iya ɗauka. Sannan ga wanda yake da abin da zai taimaka ta kowane ɓangare, akwai takarda ɗin a nan masallaci. Don ƙarin bayani za a iya samun shugabannin wannan center ɗin a karɓi kwafi na takarda a ga ƙarin bayani. Kuma wannan ba ya dace sai an turo a yi ba. Kasashen da suke da coordinated activities na musulmai tuntunin sun fara kai tallafi tuntunin. Tallafin da ake kawo ba iya nufin cewa ko mutane sun gaza ba ne, iya bayyana cewa jarrabawar da kuke ciki muna tare da ku, raɗaɗin da kuke ji muwa muna jin wannan raɗaɗin, damuwar da kuke ciki muna cikin damuwa din. Wannan shine babban abin da yake da muhimmanci. Duk ɗan uwanka da ya shiga jarrabawa, idan ka nuna kana tare da shi a wannan jarrabawa din, da ikon Allah takan rage masa raɗaɗi in ya gane akwai wanda suke tare da shi. A bil hakika akwai abun tausayi, yara ƙanana ana ciro su, wasu yaran a ce sun yi awa 100 da yankai a cikin ƙasa, amma an tono su da ransu. Akwai su da dama a haka. Ɗazu ake tono wata mace da safe, ta fito kamar ta suma, tana farfadowa. Abinda take faɗa shine cewa yanzu me za ta cewa Allah kwanakin nan ba ta yi sallah ba? Ba ta tunanin abinci ko abin sha, kalmar sallah ke fita a bakin ta: yaya ban yi sallah ba? Me zan faɗa ban yi sallah ba? A wannan halin duk kwanakin da ta yi a cikin ƙasa da aka tono da sallah take tunawa. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Waɗanda suka rasu a cikinsu, Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin shahidai, saboda rusawar gini iya daga cikin husnul khatima, kyakkyawan ƙarshe. Muna roƙon Allah ya karɓe su a matsayin waɗanda suka yi shahada daidai ɗinsu, Allah ya karɓa ya ba su lada ninkin ba ninki. Inda suka kuskure, Allah ta'ala ya yafe musu, ya gafarta musu. Muna roƙon Allah ta'ala ya takaita wannan nan gaba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ga waɗanda har yanzu ba a tono su ba, muna roƙon Allah ta'ala ya kare su ya kuma ba da ikon da za a same su a fito da su daga inda suke. Muna roƙon Allah ta'ala ya takaita wannan fitina ɗin da jarrabawa ɗin a duniya, saboda idan ta faru a wasu irin ƙasashe, to al'amarin sai ya fi haka muni. Allah ta'ala ya kare mu gaba ɗaya. Za mu tashi yau akan darasi na 13 a littafinmu na Silatul Arham, Mafhum wa Fada'il wa Adab wa Ahkam, na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf Al-Qahtani rahmatullahi alaihi. Da ikon Allah za mu tashi akan daidai darasi na 13 kan fakara ta nawa? Kan matsala ta 20. Muna cikin dogon babi wanda shine kashin bayan littafin, shine babin da ke karantar da mu cewa sadar da zumunci yana daga cikin mafi girman wajiban al'amura a musulunci, yana daga cikin kuma mafi muhimmancin ayyuka da ake kusantuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da aikata su. Duk wanda ya zama iya kyautatawa ga 'yan uwansa da makusantansa, to iya daga cikin mafi wajibcin wajiban ayyuka, iya daga cikin ayyuka da ake kusantuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da aikata su, ayyukan da ake shiga aljanna cikinsu, ayyukan da Allah yake yafe wa bayin Allah kurakuransu dalilin aikata su. Ni da ku, Allah ta'ala ya samu a cikin bayinsa na ƙwarai masu aikata irin waɗannan ayyuka don neman yardarsa. Matsala ta 20: qala al-mu'allifu rahimahullah, malam Allah ya masa rahama ya ce: as-sadaqa ala dhi ar-rahim alladhi yudmiru al-adawata fi batinihi min afdal as-sadaqat. Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani rahmatullahi alai, mawallafin wannan littafi, ya ce as-sadaqa, yin sadaka akan zi rahim, ma'aboci kusanci na jini, wato wanda kuka hada mahaifa a wani zangon rayuwa tare da shi, allazi wanda yake ɓoye ƙiyayya gare ka, ɗan uwanka ne na jini amma yana ɓoye ƙiyayya gare ka, Fi batinihi, a cikin zuciyarsa. Amma kai ka san yana ɓoyewa, bai so ka gane yana ƙinka, amma sai ka kyautata masa. Ya ce min afdalis sadaqat, iya daga cikin mafi falalan sadaka da za ka yi. Ɗan baffanka ne, a ɗan kawunka ne, a ɗan ummanka ne, a ɗan gwaggonka ne, ko abin da ya kama da haka, sai ya zama akwai ƙiyayya da yake ɓoyewa kar ka gane, ko yana ƙinka saboda wata dalili, ko yana ƙinka, ko yana hasada da kai, ko dai wani abu na rayuwa ta duniya, amma bai so ka gane. Amma kana samun labari daga lokaci zuwa lokaci cewa ba mai son ka bane, amma sai ka kawar da kai daga wannan. Da ka samu iko sai ka kyautata masa, ka yi sadaka zuwa gare shi. Wannan iya daga cikin mafi girman sadakoki. Me dalili? Saboda maslaha ce tafi, saboda cikin ayyuka na alkhairin wani ya fi wani. So a cikin sadakoki akwai sadakar da ta fi wata sadaka falala. Mafhum? Tayyib. Qala, sai manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa shine sadaka ala akan vi rahim, ma'abocin alaƙar jini tare da kai, sahibin mahaifa tare da kai, wanda yake ɗan uwanka. In an ce sahibin mahaifa, shi ne wani wanda a zangon rayuwa ko a kanku ko kan iyayenku kun haɗa mahaifa tare da juna. In an ce babbanka ne, ƙanin babanka, to za ka samu mai iya yiwa babanka ya kwanta a mahaifa ya fito, shi ya zo ya kwanta babansa, kaga mahaifar ta haɗa ku. In an ce umma ce ko gwaggwanka ne ko kawunka ne, to sai ka samu da ɗaya daga cikin iyayenku akwai inda suka yi tarayya wajen kwanciya a mahaifa ƙwaya ɗaya. Wannan kwanciyar mahaifa ya sa kuka haɗa alaƙa ta jini. Da haka manzo Allah ya ce mafi falalan sadaka ita ce ala vi rahim, wanda za a ba da ita zuwa ga ma'aboci arrahim, dan uwa na jini, sahibi na jini. Sai ce alkashi. Alkashi shine wanda yake ɓoye ƙiyayyarsa gare ka a zuciya, yana ƙinka. Zai yi wahala ka taso da 'yan uwanka na jini baka samu wani na ƙinka ba. Me iya yiwa a alaƙa ta jini mafiya yawa an fi samun dangin uba sun fi haƙƙi a kan ɗa alaƙa ta jini, amma kuma a mafiya yawan lokaci an fi samun jarrabawan ka samu wasu na ƙinka babu gaira babu dalili daga cikin wannan zuriya ɗin. Amma ba duka ba, kar kuma ka je ka zalunci wani. Za ka iya samun ƙila a cikin 100 biyu ne ko uku ko huɗu suke maka, amma dai akan iya samu a ciki. Amma ba dole kuma su gane ba ta ya za a yi muna 'ya'yan kaza da kaza, shi ya zama kaza ko ya samu kaza, mu ba mu samu ba. To ita zuciya idan mutum bai fi ƙarfin shaidan ba, zai yi wahala zuciya ta riƙa yadda da hukuncin Allah, bai zama tana susa me yasa wane ba wane ba. Sai imani ya kai geji yakan sa ka amince da cewa haka Allah yake ni'imominsa ga bayansa, yana iya ba wane hana wane. Mai yiwa wanan da aka hana kuma akwai ni'imar da shi ma Allah ya masa bai ba wanan ba. Kawai matsalar mu a yau shine an fi takaita ni'ima a duniya.
Ba a cika duba girman ni'imar lahira ba. In ba haka ba, Allah ya maka baiwa da imani, duk duniya ba ni'imar da ya kai imanin. Allah ya maka ni'ima da lafiya, Allah ya maka ni'ima da haƙuri, Allah ya maka haƙuri da juriya, Allah ya maka ni'ima da yaƙini, Allah ya maka ni'ima da tausayi, duk sai ka manta da wannan. Kawai sai kana ga wani mutum da Allah ya ba shi wata 'yar mota take shiga, kai baka da ita, wanda ita da tsole maka ido. Alhali ita wannan motar a ni'imomin nan da Allah ya baka ba ta kai kashi 1 cikin 100 ba. To me abin damuwa da ita? Ko kuma wani Allah ya ɗaukaka wani a wani matsayi na rayuwar duniya, kai bai maka ba, akan wannan sai dame ka. Me iya yiwa kuma kai kana da imani ko haƙuri ko juriyar da Allah bai bashi ba, wanda waɗannan idan aka riƙe cikin sauƙi suna kai mutum aljanna. Sadaka, fiyayyen halitta yake cewa mafi falalan sadaka ita ce wacce aka bayar da ita zuwa ga ɗan uwa na jini wanda yake ɓoye ƙiyayya ko gaba ko hassada tare da kai, sai ka kawar da kanka kaman baka san yana yi ba. A sallah ne sai ka sayi rago ka aika gidansa, a azumi ne sai ka aika shinkafa da ɗan kuɗi gidansa, ko ka aika shinkafa da shuga ka aika, ba ruwanka, sai ka yi kaman baka san yana yi ba. Fiyayyen halitta ya ce wannan ita ce mafi girman sadaka, mafi falalan sadaka. Me dalili? Saboda ai naka kan naka ne a musulunci. Shi yasa magabata ke cewa wai wa innal ladhi baini wa baina bani abi wa baina bani ammi la mukhtalifun jiddan, fa in akalu lahmi wa fartu luhumahum, wa in hadamu majdi banaitu lahum majda, wala ahmilu al-hiqda al-qadima alayhim, wa laysa ra'is al-qawm man yahmilu al-hiqda. Girma ya kai girma idan ya zama bai dame ka ba, duk abin da wani zai na cutarwa bai dame ka ba, kawai inda ka sa gaba kake yi. Ko dan uwanka na jini ne, ko makwabcinka ne, ko kaza, bai dame ka ba. Kawai idan yayi sai ka kada rigar ka sai ka wuce kaman baka san yayi ba. In ka samu damar kyauta sai ka kyautata. To wannan shine girma kuma shine alamar za ka yi nasara. Mafhum? Tayyib. Sheikh Usman Dan Fodiyo ya sha wahala a ƙasar Hausa, yana karantar da addini, yana kira zuwa ga hanyar Allah, amma cewa yake: "Biladi wa in jarat alayya azizatun, wa qaumi wa in jaru alayya kiramu." Garina koda ya zalunce ni, garin ina ga girmansa da buwayarsa. Mutane na ko sun ci amanata, ya ce ni aure na ina ga darajarsu, na haƙura zan ga darajarsu ko da sun ci amanata. Darajar shine ba zan saka musu da maimuni ba, kuma zan ci gaba da kyautata musu tare kuma da tuna alkhairansu ko da kwa sun kasa a wurare da dama. Mafhum? Tayyib. Don haka a matsayinka na musulmi ana karanta hadisan sai ka tuna a 'yan uwanka na ɓangaren uwa, na ɓangaren uba, wane ne kake ga akwai alamar iyakinka ko yana hasada da kai ko kuma yana ɓoye wannan bai so a gane. Idan ka fahimta sai ka ci gaba da kyautata musu, shine kayi aiki da wannan sunna ɗin, man sanna sunna hasana kenan. Sai ka zauna ka tuna, yanzu a zaune anan za ka yi tuna wasu, wani dai akwai kaza, wani akwai kaza. To kana samun dama kai sai ka musu, kuma baka nuna akwai wata matsala a ciki kwata-kwata, sai ka yi zuciyarka a wanke take sai ka yi. To da haka ake gyara barna. Amma idan yana gaba da kai, kai ma sai ka fara gaba da shi, ka je kai blocking number a waya, ko ma ka goge, kuma ka je kana ta bada labari wa 'ya'yanka da matanka da 'yan uwanka, ka kira babarka ka gaya mata, to a nan kuma an ƙara bata tsakani. Shi mutum jarumi yana accommodating abu da dama da ya sani, ko da ana cutar da shi ba tare da ka gani ba, sai haɗiye, sai ci gaba da rayuwarsa normal, kai ba za ka gane ba. Ita ce jarunta. Mafhum? Tayyib. Wa an Ummi Kulthum bint Uqba radiyallahu anha qalat: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أفضل الصدقة على ذي الرحم الكاشي. Wannan hadisi daga Ummu Kulthum yar gidan Uquba radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda, qalat, tace, shi ma hadisin iya cikin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith Manaris Sabil, yana bayan wancan hadisi din da makaranta, a jere suke cikin Irwa.
Don haka ya zama iya mujalladi na uku, zai zama hadithi na nawa kenan? Zai zama na 405. Wancan na 404, wannan na 405, a jere suke a wuri ɗaya. Na'am. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce, afdalu sadaqa, mafi falalan sadaka, ala dhi arrahim, ita ce sadakar da aka bayar da ita zuwa ga wanda yake ɗan uwa na jini makusanci, alkashi, wanda yake gaba da kai amma kuma yake ɓoye gabar, baya bukatan ka iya gane ta, sai yana ɓoye ta. Saboda a musulunci ana magance barna ne da mai kyau, ba a magance barna da barna. In yana cutarwan kai sai ka kyautata. Wannan ai ta ce wasiyar Qur'ani: wala tastawil hasana wala sayyi'a, idfa billati hi ahsan, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim, wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Zai zama wani sura kenan? Fussila, ɗaya ta nawa? 34 da 35. Allah ya muku albarka. Haka ne, zai zama 30 da 35. Kaga Allah ya ce mai kyau da mai muni ba sa zama ɗaya. Idfa billati hi ahsan. In wani ya maka sharri ko ya maka zuƙe ta malla ko ya maka batanci, Allah ya ce ka tunkuɗa wannan da mai kyau. Sai ka wayi gari tsakaninka da shi akwai gaba, in aka yi sa'a dalilin kyautatawan kuma sai ya zama mai, sai ya zama majibincinka, yana ƙaunarka. Amma babu kuma abokin gabar da in ba ka yi sa'a ba zai matuƙar wahala a duniya ka magance shi, shi kamar wanda yake hasada da kai. Shi mai hasada da kai akan ni'imar da Allah ya maka, matuƙar ba wai ni'imar ce ya ga ta gushe ba, to hasadar ba ta gushewa, sai dai in shirya ce ta Allah. Shi yasa akwai wasu ababe da masu hikimar magana suke fada, in suka haɗu biyu to shikenan mahaukaci ya hau kura kenan. Babu wai rijiya gaba dubu, wanda ya baki ya bai wa Allah. Shine a samu tsabar jahilci, sai kuma a samu mutum da jahilci da tsabar girman kai. Idan jahili ya zama mai girman kai, to an shiga uku. Idan jahilci da girman kai suka haɗu wuri ɗaya, to wannan rijiya gaba dubu ne, wanda ya baki ya bawa ba, ya bawa Allah. Na biyu shine a samu tsabar ƙiyayya da hassada. Wane yana ƙin ka fitar hankali, sai kuma Allah ya ɗaukaka ka a kansa, to sai hassada ta shigo ciki. To aka samu ƙiyayya da hassada suka haɗu wuri ɗaya, to an shiga uku. Wannan ita ma wata rijiya ce gaba dubu, wanda ya baki yayi me? Ya ba wa Allah. In dai mutum yana ƙinka kuma ka ci gaba, to ka shiga uku akan wannan, ba zai haƙura ba. Amma in ka riƙe Allah, to duk abin da zai bayi da amfani. Shi yasa magabata ke cewa wai kullul adawati qad turja ifaqatuha illa adawatu man adaka min hasadin. Dukkan wata ƙiyayya ana sa ran akwai ran da za ta gushe da kyautatawa da haƙurinka, amma banda kuma ƙiyayyar wanda yake ƙiyayya da kai da hassada. In dai hassada yake yi, to ran da ya zama ni'imar ta gushe ne za ka samu sauƙi. Amma in dai ni'imar Allah ba ta gushe da kai ba, to baka da hoto. Sai dai kuma sauƙinta shine kai idan ka san haka, ka sani tun da aka yi farkon duniya har zuwa yau, babu wani mutum da Allah ta'ala ya taɓa ƙasƙantarwa saboda hassada mai hassada. Sannan babu wani mutum a duk duniya da Allah ya ɗauke masa ni'imar da ya bashi dalilin wani yana hassada da shi. Sannan babu wani wanda ya taɓa yin hassada dalilin hassadan kuma ya nasara, ba a taɓa yi ba a tarihin duniya. In dai ita mutum ya riƙe, to zai ta baƙin ciki ne da damuwa, ya yi ta ƙona kansa, kai kuma bai dame ka ba. To ne ita ce sauƙin. In ka riƙe Allah, to kuma wannan baka da matsala. So dukkan ƙiyayya ta ɗan uwanka ne, ta ɗan garinka ne, ta wanda kuka yi zamani ɗaya ne da kai, duk da sauƙi. Amma in dai ta hassada ce, to akwai magana. Imamu Ahmad rahimahullah iya zaune, sai wani ɗalibinsa suka fito, sai ce, "Daga ina?" Sai suka ce, "Min indi Abi Kuraib, mun je wajen Abi Kuraib ne."
Buɗan bakinsa ya ce, "Rajulun salih, khudhu min ilmihi." Mutumin kirki ne, kwa iya jin karatunsa. Suka ce, "Mu mun je wajen kai zagin ka yake." Sai ya ce, "Huwa rajulun salih qad ibtuliya bi." Iya da alkhairinsa, amma Allah ya jarrabe shi da hasada da ni, saboda ni'imar da Allah ya mun, shi kuma ya gagara haƙuri da ita, shine damuwar tasa. To ita rayuwa haka take. Kar ka taba wayan gari ya zama ka samu wata ni'ima a rayuwa, ko ta ilimi, ko ta rufin asiri na duniya, ko ta jari, ko ta sana'a, ko kana da yawan kwastomomi akan wani, ko kana sana'ar hannu kafi mutane masu kawo maka aiki, ko Allah ya baka wata ni'ima daga cikin ni'imominsa a duniya, ka ɗauka wai kowa zai soka. Ba a taɓa haka ba a duniya. Ita ɗan adam, zuciyar ɗan adam, abinda ta tsana a yadda Allah ya halicce ta, in dai shirya bai shige ta ba, shine ba ta so ta ga kowa ci gaba, baya take so ta ga an ci. Sai wanda ya zama imani ya shiga zuciyar ne, to sai wanke wannan hassada din. In ya wanke kuma, da ikon Allah sai imani ya dawo shiga cikin zuciyar tasa. Akwai wani magabaci da ya yi sarauta a ƙasar Egypt, sunansa Mu'izz bin Andalus. To sai ya zazzagi shi wanda ke sarauta a biladul Andalus. Da ya yi wasiƙar, ya yi watsa takardar, sai aka samu shi sarkin Andalus, to shi ya gama zagin ka, kai kuma mai amsar ka? Sai ya ce hassada yake na farko da ni, na biyu ni ina da ɗaukakuwa da sanuwa a duniya da shi bai da ita. Yana sha'awar ne na tamka masa yanzu sai duniya ta san shi, amma idan na yi shiru ban ba shi amsa ba, to sai ya kashe kansa da hasadarsa. So duk wanda ke maka hasada akan wata ni'imar da ka san Allah baka fiye da shi, kar ka tamka. In ka kuskura ka tamka, to yanzu kana tallata shi ne. Idan shi local champion ne, kana buɗe baki, to yanzu ka bai da shi international champion. Amma in kai shiru ka rabu da shi, to sai hasada ta kashe shi, ba inda zai je. Yayi yayi sai ya ji shiru baka kula ba, sai kansa ya ta ciwo, har yanzu bai ce komai ba. To haka yake buƙata. To kai kuma shirin shine solution, kar ka tamka. In zai shekara 100 yana yi, ka yi kaman baya existing a duniya, ka kawar da kanka, saboda ba magana ne ta dame shi ba. Yana so a ce yanzu ya kai yayi da wane, to ka nuna bai kai ba, shikenan kai wannan ka gama. Almutanabbi ya iya waƙa, in yi waƙa duk duniya ana ji. Sai wani local mawaki ya zo ya haɗa waƙarsa, lokacin ba wanda ya kai Almutanabbi a duk duniya, sai ya haɗa waƙa, ya yi baitoti yana ta zagin Almutanabbi. Aka ce, "Almutanabbi, ga wani yana waƙi yana zagin ka." Ya ce, "To ni idan na yi waƙa ina yi duk duniya sai ta amsa. Shi idan ya ƙauyen su take tsayawa, ina ba shi ansa, to sai duk duniya ta san shi, sai a fara binciken shi, shi wane ne. Amma in na yi shiru, to na kashe shi da hasadarsa." Sai ce, "Ba zan ba shi amsa ba." Wato ita amsa ba kowa ya kai a bashi ba. Duk wanda in dai wai ka san akan hasada ne, ƙarya ce, to abin da yake buƙata a duniya shine mutum kamar ka a ce kuna sa'insa, a ce shi ma ya kai. To babu walakancin da ya kai kamar baka san a duniya yana yi ba, sai ka kawar da kanka, shi kenan sai ka wuce. Sai ya zauna a local champion ɗinsa, a nan zai karasa. Shirin da kai bai nuna cewa wai abin da ya faɗa gaskiya ba ne. Kai ka san ƙarya ne abin da ya faɗan, ka san ba gaskiya ba ne, kuma shi ya san ƙarya ya maka. Amma in kai shirin, ka gama da shi. In yana ga wataƙila haƙƙi ne a hannunka, to ya je kotu mana ya nema. In yana ga ka cutar da shi, ya kai ƙaranka mana, akwai shari'a ko babu shari'a? In yana gani sai ya kai. To a ƙa'ida ita hassada idan wani na yi, in ɗan uwanka ne ko ƙiyayya, sunna ce ka kyautata masa, ka ci gaba da yi. Mafhum? Tayyib. Amin. Matsala ta 21, malam ya ce afdalun nafaqat an nafaqa alal iyal wal ahl wal aqrabin. Mafi falalan ciyarwa da za ka yi shine ciyarwa akan iyalanka, iyalinka da take gida ko matanka da 'ya'yanka. Iyalinka, wal ahal, da 'ya'yanka, wal aqrabin, da makusantanka. Haƙƙin ciyarwa na farko akan iyalin da ka aure ta. A musulunci, idan iyalinka ta fi kowa kuɗi a garinku, Amma sai ka aure da kuma tana kiyaye haƙƙin aure, to ciyar da ita wajibi ne a kanka, ko da kuwa kai ba ka da shi. Ba za ka ce a'a, ke kina da kuɗi, ni ba zan yi ba. A'a, kai Allah ya wajabtawa. In kana son ta yi yanzu, sai ka sunkuyar da kanka, ka kaskantar da kanka, ka zama original mijin hajiya. To kasawa ce? Ai shi ne matsalar taku. In an ce maka mijin hajiya, zagi ne? Wallahi ba zagi ba ne, aure ne ya yi daɗi. Wai kar ka ji an ce maka mijin hajiya ka ce wani sallah. Kai kana da ni'imar duniya, Allah ya ƙwace. Yanzu ₦10,000 tafi karfinka, iyalinka tana iya juya miliyan 20, 30. Me ya saura? Da ka je waje kana roƙo, sai ka zo gabanta, rage daɗe, Allah ya taimake ki gimbiya. Me a cikin matsala? Sai ka sunkuyar da kanka, Allah ya taimake ki, ranke ne, muna nan muna biyayya, Allah ya taimake ki da girman kujerar ki hajiya, Allah ta'ala ya kambama ki, the queen herself. Ka zo ka sunkuyar da kanka, haka ake yi. In ta fahimta, sai ka ce da Allah dan nauyin nan ne na gida, nace da Allah dan riƙe mun ko dan na shekara ɗaya, da Allah a taimake ni hajiya, wallahi na amince yanzu kan na ba da gari hajiya, na yi biyayya. Ka sunkuyar da kai, ka ce your boy is loyal hajiya. To me a cikin matsala? Haƙƙinka ne ba za ka iya ba, ita za ta iya. In ka ce ba za ka yi ba sai ta yi, a wurin Allah zalunci kai, za a rubuta maka zunubi don haƙƙinka ne. Yanzu mai saura ka yi? Sai ka sunkuyar da kanka, ka mata fadanci, ka tara mata ƙasa. Wa zai maka wani abu? Ba iyalinka ba ne? A waje ka je ka yi ko a TV ka je ka yi? Satan ansa nake baka. Kar ka bar girman kai ya dame ka, ka cewa wai za a ce maka wai mijin hajiya. Tun an gaya maka sai me? Ha, a ce maka mijin hajiya ne matsala, ko a ce maka mijin talaka ne baka so? Hajiya, Allah watakila ma kuna tare rufa mata asiri, shikenan sai ka zauna kawai ka ci sabil. Amma sai ka yi fadanci, sai ka yi fadanci tukuna ta ɗauki nauyin gaba ɗaya ta ɗaura a kanta, shikenan sai ka zauna. Wallahi in kai ba za ka iya ba, ni in na samu kai da shi, misa ba zan yi ba? Kake jin tsoro, misa ba za ka yi ba? Ka shigo tana kujera, sai ka dan fada a ƙasa, ranki ya daɗe, ranki ya daɗe. Ta ce mai gida ta shi ka hau kujera, ta shi mana ga sai ka ce to na gode, sai ka kujerar ka zauna. Ha, kai yanzu breakfast da lunch da dinner, abincin safe, rana, dare, kuɗin makarantar yara, kuɗin wuta, kuɗin ruwa, kuɗin magani, ƙaramin abu ne? Kuma ita za ta yi ba matsala, kai akwai matsala, kuma ka ce ba za ka yi fadanci ba? In ta ce ka zauna a gida banda kam salawat, kar ka je ko ina ba, sai ka zauna ba. Ɗauke kyauta ka mata fifita, Allah ya taimake ki ajiya, kai fifita me a ciki? Tana da wanki da guga, ka wanke, ka goge, ka kawo ka ajiye. Wato ba za ka yi ba ko? Ka ji 'yan tawaye. Wani zai ce kai akal makala za ka yi, ina ruwanka da ni, ina ruwanka da ni, za ka tambaye ni, ba ruwanka. Ni dai in ni nake bukatan iyali na ta riƙe, ba zan iya ba. Ina tabbatar maka ba zan yi zuciya in ce sai ta yi ba. Zan sunkuyar da kaina iyaka, don babu inda zan sunkuyar da kaina girma na bai faɗi ba kaman a gidana. Ba wanda ya san a waje ina yi, amma a gidana san yadda na narke. Ta mun ɗinki, ta mun a haɗa mun sabin kayan wuto, in yi ta muku barazana. Kuma shikenan ba ciki. Me mai wahala da ka sunkuyar da kai a gida da ka fita ka je gidan wani kana sunkuyar da kai, wanne fi? Kama je a walakantar da kai, amma makan ka fita a baka gori. Ba gara kai a gida ba? Kawai da an yi kasa akwai yan bago ran da ka kyalla ka ga wata kuma ka san za ka shiga ci, ba ruwa ba ruwa na, sai ka bi a hankali a nan. Wani ya je gidan iyalinsa yake zama ya zama ya daɗi, wai kuma sai je karo aure kuma gidan da yake kasan mu maza wai samun saka sussuka da tarfa ruwa kenan. Allah ya rufa mana asiri. Ni dai shawari na, in za ta iya yi, kai ba za ka iya ba, sun kuyar da kanka, ba wanda ya sani, asirinka a rufe. A gida a rufa maka asiri, a ciyar da kai, a tufatar da kai, a biya ma kuɗin wuta, a biya maka kuɗin ruwa, a maka ɗinki, a baka kuɗin kashewa. Ka fito kai ta muzurai, ka shigo Annur kana muzurai da karin guga kamar za a yanka kaza da shi, ba ruwanka.
Dan kuɗin aljihunka, wannan sabin note sun ita da baka ₦20,000 ta je dan fita masallaci, sai ga wata kai ta barazana, in ba za ka yi ba, ba ruwanmu. Don haka manzo Allah ya ce mafi falalan ciyarwa shine ciyarwa akan iyalai da 'ya'ya da kuma makusanta. Wannan su ne mafi kusanci: iyalinka, 'ya'yanka, 'yan uwanka. Da su za ka fara daki bayan daki. In kana da halin ciyarwa, sai ka fara ciyar da su. Sadakan nafila, 'yan uwanka na jini sun fi kowa haƙƙi akan bare. Sadakan farilla kamar zakka, bare na nesa sun fi haƙƙi akan 'yan uwanka na jini. Mafhum? Tayyib. Qala Allah subhanahu, Allah ta'ala ya ce: qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibn sabil wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Wannan zai zama Bakara aya ta 215. Allah ya ce: qul, ka ce musu ya manzon Allah, ma anfaqtum, dukkan abin da kuka ciyar, min khairin, na alheri. Abdullahi bin Abbas ya kamata ce min malin, daga dukiyar da Allah ya baku, kuɗi ne, naira ne, riyal ne, dala ne, sterling pound ne, dirham ne, abinci ne, duk abin da ka ya shiga ciki. In za ku ciyar, na farko lilwalidain, iyayenku. In iyaye talakawa ne, haƙƙinsu shine na farko. In dai talakawa ne. In ba talaka bai, suna da haƙƙikon riƙe kansu babu wahala, to ciyar da su bai zama wajibi, kyautata musu ne wajibi. So mamarka da babanka, wal aqrabin, da makusantanka. Makusanta a baya mun yi bayanin matakin makusanta, waye fi kusanci da kai, sewa sewa. Na kira matakai sun kai guda 11, so sai a kiyaye wannan. Sai na uku bayan makusanta, wal yatama, da kuma wanda suke miskinai. Miskinai su ne abun nan, wal yatama, da wanda suke marayu. Marayu, alyatam, alyatim shine mufradi, alyatama jam'u taksir ne, su ne marayu, jam'in maraya. Wanda ga hadisi sananne da muka sani na Bukhari da Muslim wanda yake cewa ana wa khafilul yatimi ka hataini fil janna. Hadisin iya Muslim, hadisi na 2983, cewa ni da mai ɗaukan nauyin maraya, manzon Allah ya ce haka muke a cikin aljanna. A wani riwaye ya ce marayan nasa ne ko na waninsa, wato marayan ɗan uwansa ne na jini ko kuma bare ne in ya ɗauka, to shi da ni a aljanna haka muke. Wallahi wannan yana cikin mafi girman bayyana ni'ima a lahira, a ce kai da manzon Allah haka kuke. Ko tafiya za a yi yanzu a nan duniya, aka ce sarki Khadimul Haramain, the custodian na masallacin Makka da Madina, sarkin Saudiya, ko aka ce za ku shiga jirgi ɗaya da shi ku yi tafiya, don Allah ni'ima ta kai ni'ima ko ba da kai ba? Kuma a ce za ka je hajji da umra, ka ce a gidansa za ka zauna, ga ɗakinsa ga ɗakinka, ai wallahi yau ba za ka yi bacci ban ka kwanta, ba za ka yi bacci. To wannan fa ba fa sarki ba a duniya, manzon Allah as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa alihi sallam, kuma ba fa a gidan duniya ba, a aljanna ga ka gashi. Gaya min wata ibadar bayyana ni'ima a lahira da tafi wannan. Kaka bin Waqi rahimahullah, aka ce masa gaya mana wani abu a duniya da zai sa mu yi kwaɗayin aljanna, mu yi tukurin shiga aljanna, mu riƙa shauƙin shiga aljanna. Buɗan bakinsa ya ce fiha rasulullah. Abin da zan gaya muku shine cikin aljanna akwai manzon Allah. Shi duk duniya bai san me zai sa ka yi shauƙin aljanna ba da ya kai a ce maka a cikinta akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya kai wannan daɗi a ce za ka je ka zauna da shi? To me ɗaukan nauyin maraya, manzon Allah tsira da abinci su tabbata a gare shi ya ce haka muke da shi a cikin aljanna. Marayu manyan mutane ne a cikin society da ke da imani. Akwai hadisin Abu Huraira radiyallahu an, wani mutum ya zo ya ce anna rajulan ja'a ila nabi sallallahu alaihi wasallam, ya samu zala ke cewa zuciyarsa ta yi, wato zuciyarsa ta yi kaushi, ta ƙeƙashe, ta bushe, baya jin wani danson imani a cikinta, Bai jin wani sanyi sanyin imani, a bushe ke jin zuciyar tasa. Manzon Allah, ta yaya za a yi zuciyar ta ɗanyi taushi? Yana tambayin manzon Allah, ta yaya za a yi zuciyata ta yi taushi? Sai manzon Allah ya ce, idza aratta talina qalbika fa at'imil masakin wamsa ra'sal yatim. Manzo Allah ya ce, in kana son zuciyar ta yi taushi daga bushe wanda ta yi, nasiha ta farko gare ka, ka ciyar da miskinai. Sannan na biyu, ka riƙa shafa kan maraya haka. In ka ga maraya sai ka ja shi a jiki, kana shafa kansa haka. Shafa kansa kana nuna tausayi tare da shi da jinƙai. Kar kuma ya tsaya a nan, in kana da abun kyautata masa to ka kyautata masa. Duk ya shiga cikin wamsa ra'asal yatim. Manzo Allah ya ce in kai wannan, zuciyar za ta yi taushi. In kana ɗaukan maraya, kana kula da shi, kana tausayinsa, zuciyar za ta yi taushi. Yanzu ga wani umma a nan suna da tsari da an hutasar da kai na ɗaukan nauyin maraya. A ciki za a ɗauki marayu, Borno ne, daga Yobe ne, daga Adamawa ne, a kai su makaranta boarding school mai tarbiyyar addini da karatun zamani. Kawai kai aikin ka ɗaya ne, ka riƙa biyan kaza duk term, ga kuɗin makaranta, ga abincinsa, ga kuɗin tufafinsa. Kana zaune sai a ɗauka maka nauyin maraya duk term ɗaya, shekara da za su maka result ɗinsa, ga ƙoƙarin da yake yi. Ka duba, an sauwaƙa maka. Amma a haka wai sai an roƙe mu mu yi, sai an zo ana roƙo, don Allah ku taimaki marayu. Kuma fa mu sani, yadda ka mu'amalanci marayun wasu, haka za a mu'amalanci naka. A cikinmu babu wanda ke da tabbacin zai rayu bai bar marayun a baya ba. Yadda ka yi wa marayun wasu, haka za a yi wa naka idan kai ma ka bari. Duniya babu tabbas a cikinta. Yau mu ne, wataran ba mu ba ne. Kuma rayuwar haka take. Kamar yadda wataran wasu ne babu mu, mu muka zo muka maye gurbinsu. To haka ba za mu tabbata a ciki ba. Duk wanda ya zo ya ce maka Allah ya sa ka tabbata a duniya, ka san ƙarya yake maka, yaudaran ka yake yi. Kai ka san ba a tabbata. Inda ana tabbata, ina kakannin kakannin kakanninka? Duk sun koma zuwa ga Allah. To mu yanzu a society mu ba abun tsoro ba taimakon marayu ne da mutane ba. Yanzu fa ana satan marayu, ana sai da su, ana sihiri, saboda su ne masu ƙarancin galihu a zahirin abin da idon mu ke gani. Sai kaga an kama wani mutum da buhun organs a ciki, idanun wasu da al'aura da kayan ciki ko da hanta. Suwaye masu ƙarancin galihu? Marayu ake ɗaukowa, mafiya yawa ake yi da su, sai masu iyayen da ba a rasa ba a ciki. Manzo Allah ya ce idan kana yin wannan, hadisin yana cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisi na 7260, ya ce wamsa ra'sal yatim, ka shafi kan maraya haka. Idan kana shafa, zuciyarka za ta yi taushi, saboda zuciya tana kekashewa. Wata sai zuciyar mutum ta bushe har ta fi dutse bushewa. Amma me zai sa ta yi taushi? Kusantan maraya. Inda hali ka ɗauko maraya aƙalla guda ɗaya ka ajiye a gidanka, kana ciyar da shi abincin da kake ciyar da iyalanka, yana zuwa makarantar da 'ya'yanka ke zuwa makarantar, yana kwana a ɗakin 'ya'yanka. Wannan kuma gata ta kai iyaka, da haka ake shiga aljanna. Shi yasa iyayenmu suna da nagarta, duk saɓanin mata a da ba sa cutar da 'ya'ya. Me suke cewa? Su ce ai ɗa na kowa ne. Ɗa na waye? Ɗa na kowa ne. Saboda ba a san wa ma zai amfana ba. Sai iyaye su haife ka, su rasu su bar duniya, kai baka kai gaban ka taimake su ba, sun bar duniyan, kuma ka kai wata gabar da Allah ya rufa maka asiri, sai dai ka taimaki wasu a duniyan ba su ba. Wannan ke bayyana cewa ɗa na kowa ne. Iyaye sun haifa sun koma ga Allah, kuma ɗan yana nan, wasu yake amfana a yanzu. Mai yiwa wanda suka zauna tare da uwarsa a matsayin matar babansa ta riƙe amfanuwa da shi, zai riƙe gidan, zai ciyar da su, zai biya kuɗin makaranta, amma iyayensa ba sa nan. Zai yi wa matar babansa ɗinki, mamarsa ba ta raye bare mata. Zai biya kujeran hajji ya kai matar mahaifinsa, ko mahaifin na raye ko ya rasu, mamarsa ba ta nan, ba zai iya kai ta ba. Su kaga kenan babu dalilin kin ɗa. Shi ɗa na wane ne? Na kowa ne. Yanzu dai wanda ya rubuta littafin nan ai ɗa ne, iyayensa sun rasu, ya rasu ya koma ga Allah, ma muna karanta muna karuwa. Kaga wannan kai ƙara bayyana maka ɗa na kowa ne.
Alkhairinsa ba akan iyayen yake takaituwa ba. Mai yiwa ka amfana da alherin wani ɗa, amfanuwar da iyayen da suka haife shi ba su yi ba. Tsakaninsa da su sai addu'a, sai sadakatun jariya. Mafhum? Tayyib. Wal masakin kuma ya ce da miskinai, miskinai waɗanda suke talakawa. Waye miskini? Da miskini da fakiri, waye fi talauci? Eh, fakiri ya fi talauci. Me dalili? Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum, cikin Tauba kenan ko, aya ta 60. Eh, wannan na daga cikin hujjar da ake kafa ce Allah ya fara kiran fakirai gabanin ya kira miskinai. So ana ga miskini shine wanda yake da ɗan rufin asiri amma dukiyar ba mai yawa ba. Shi yasa Qur'ani ya bayyana miskini na iya mallakan keke ko mashin ko abin da ya kama da haka. Amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahr, cikin Suratul Kahfi kenan, aya ta 79. Allah ta lake cewa kaga amma ita as-safina, jirgin ruwan nan na miskinai ne. Kaga miskini ya mallaki jirgin ruwa, kaga kenan iya da rufin asiri, tunda har miskinai suna da jirgin ruwa, to suna da rufin asiri. Wato miskinin original ne ko? Na'am. Wabin sabil, da kuma matafiya, su ma suna da haƙƙi a ciyar da su. Yanzu Allah ya sauwaƙe tafiya, sai ka tashi kusan daga ƙarshen ƙasashen ƙarshen duniya ka tafi na ƙarshen duniya. Sai ka taso tun daga South America, ka zo ka Europe, ka zo Afirka, ka wuce Asia, ka gangara har Australia ko can ƙarshen New Zealand a cikin kwana 2 a jirgi. Da tafiyar ba haka ba ne. Da iyayenmu in suka tashi daga Najeriya zuwa Saudi Arabia, wata dawa ake yi? A tashi daga Najeriya a shiga cikin ƙasar Chadi, a yi ta tafiya a cikin Sahara, ana wahala, ana dakon ruwa, ana ɗaukan su cikku da ake yi da nono a busar da shi ana ciya ake tafiya, a ƙetare a shiga Sudan cikin Sahara, a yi ta tafiya har sai an je tukunna wajen bakin ruwa tukunna ya ƙoƙari a gaya za a ƙetare ruwa a shiga su Saudi Arabia. Sai an zo kan Red Sea kenan ko, tukunna a tsaya a wurin a nemi dan yadda za a shiga ruwa a ƙetare. Wasu ma a garin ƙetarewar su rasu. Haka ake tafiya. Yanzu in kana so ka gane cewa tafiya Allah ya sawwaka iyaka, ka kwatanta wata rana tashi daga Abuja ka ce za ka je garinku da kafa, ka gwada ka gani. A lokacin aka baya tafsirin Wabuna Sabil, sai gane ashe Wabuna Sabil din haka yake, yan hanya haka suke. Yanzu ni'imomin da Allah ya ba ma gane wahalar tafiya irin na da ba a cika gane ba. Shi matafiyin nan fa da yana ma tafiya a jeji, zai iya cin karo da yan fashi a kwacen ma dan guzirin nasa gaba da bashi shi kadai. Kuma tafiya ma mai wahala irin ta Sahara, in fa ka fita a Najeriya ka shiga irin Chad da Sudan, ko ka nufi Nijar, Algeria, Sahara ne fa. Sai ka yi tafiyan kilomita 500 babu labarin ruwa. Kawai ƙasa ce, yashi ne kawai a Sahara. Wani yashin ma yana sai ya binne ka ba san kana wurin ba. Sahara ce. To yanzu Allah ya kawo sauƙi, sai ka shiga jirgi. Jirgin ma kullum ci gaba ake yi. Motar ma kala kala ne, akwai mota auto, akwai mai AC, ba ma sai ka sa key ba, wata ma da biometric take aiki, ko ka taba sai ta buɗe maka, sai ka shiga, kai setting steering, kai kuma sai ka kwanta kai. Wani ma yanzu da direba za a ɗauke kana ta baccin ka. Jirgin ma kala kala ne. Wani jirgin ka shiga cikin sai ka ɗauka yanzu wannan a duniya duka aka yi shi, ba ma a lahira ba, duk wannan a duniya ne. Ka shiga jirgi da ɗaki da wajen bacci da komai da komai da intanet da komai da tele da komai, kana zauna ce kana kuma ana sama da kai a can a makale da kai, kai kuma har bacci kake yi. To duk Allah ya sawaka yanzu, ni'imomi ne, amma kuma Allah zai tambaye mu akan ni'imomin gobe kiyama. Don haka wa ma taf'alu, duk abin da kuka aikata, min khairi, alkhairi, fa inna Allah, lalle Allah, bihi, da shi, alimun, mai ilimi ne. Fa aulan nasi bil infaq min alkhair, wanda suka fi kowa dacewa a ciyar da su na alheri, wa haqquhum bit taqdim, wanda suka fi cancanta a fara gabatar da su, wa azamuhum haqqan, wanda suka fi kowa haƙƙi, alaika, a kanka, Wa humul walidan, su ne iyayenka guda biyu, mama da baba. Alwajib birrahuma, yin nagarta gare su wajibi ne a kanka. Wal muharram, haramun ne, an haramtar da shi mai kenan? Uquqahuma, taba haƙƙinsu. Wa min a'zami birrihima, daga cikin mafi girman kyautata musu, annafaqa alaihima, shine ka ciyar da babarka da babanka. Wa min a'zami uquq, daga cikin mafi girman tauye haƙƙinsu da cin amanarsu shine tarkil infaq alaihima, shine ka ƙi ciyar da su. Walihada, saboda haka, kanatin nafaqa alaihima wajiba alal walad almusir. Saboda haka ciyar da su wajibi ne akan ɗa wanda yake da yalwa a rayuwarsa, wanda Allah ya yalwata, wajibi ne ciyar da su. Wa min ba'dil walidain, bayan mama da baba, wal aqrabun, sai kuma yan makusantanka, ala ikhtilafi tabaqatihim, bisa ga dukkan sabanin martabansu. Babanka ya fi kakanka haƙi, kakanka ya fi kakan babanka haƙi, kakan babanka ya fi kakan kakanka haƙi in suna raye. Ɗanka ya fi haƙi akan ɗansa, ɗansa ya fi haƙi akan ɗan ɗansa. To haka abin yake. Baffanka ya fi haƙi akan ɗan baffa, babarka ta fi haƙi akan ɗan babar, kawunka ya fi haƙƙi akan ɗan kawu. To abin mataki mataki ne. In suka gushe ne, sai kuma wanda suke magadansu, sai haƙƙin ya dawo kansu, sai kuma wannan haƙƙin ya dawo kanka. Mafhum? Tayyib. Don haka fal wal aqrabu fal aqrabu ala hasabil qurbi wal haja, sai kuma na kusa da kai, sai na kusa, wato na kusa zuwa na kusa, kamar da na yi bayani, bisa ga gwargwadon kusancinsu gare ka da kuma bukatunsu. Wani lokaci ana fifita buƙata. Shi kawunka mawadaci ne, yana da jarinsa ya kai miliyan 10, ɗansa ya tashi ya nema ya rasa, iya neman taimakon ka sai magani. A nan ba zai hana ka taimaka wa ɗan kawun ba ko da kawun na raye. Don me? Don ɗan yana da buƙata fiye da kawun. Fal infaq alaihi ma sadaqa wasila, ciyar da su sadaka ne da kuma sadar da zumunci. Mafhum? Tayyib. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce, wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin. Wannan zai zama Bakara aya ta 83. Allah ta'ala ya ce, wa idh akhadna, a lokacin da muka riki, mithaqa bani isra'ila, alqawari na banu isra'ila, la ta'buduna, kar ku bauta wa kowa, illa Allah, sai Allah, wa bil walidaini, iyayenku mama da baba, ihsana, ku kyautata musu, wa dhil qurba, da makusantanku ku kyautata musu, wal yatama, marayu ku kyautata musu, wal miskin, miskinai ma ku yi me? Ku kyautata musu. Wa qala subhana, Allah ya kara cewa, wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Ya kuma ba da dukiya fi sabilillahi ala hubbihi, ay ma'a hubbihi, tare da iya son dukiyar, zawil qurba, ga makusanta, wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai, kamar yadda yake a Bakara aya ta ɓangaren aya ta 177 ko. Wa qala ta'ala, Allah ya kara cewa, wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil wa la tubadhir tabdhira. Wannan wa ati dhal qurba haqqahu, ku ba wa makusanta haƙƙinsu, wal miskin, da miskinai, wa ibn sabil, da matafiya, wala tubazzir tabdhira, kar ku yi almubozaranci almubozaranci, innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin. Wannan zai zama cikin Suratul Isra aya ta 26 zuwa ta 27 ko. Wa qala ta'ala, Allah ya kara cewa, fa'ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil, ku bayar da sadaka da taimako zuwa ga 'yan uwanku na jini da miskinai da matafiya. Zalika khairul lilladhina yuriduna wajha Allah. Wannan shi yafi alkhairi ga waɗanda suke neman yardar Allah subhanahu wataala. Wa ula'ika humul muflihuna, wannan su ne masu samun babban rabo, cikin Rum aya ta 38 ko. Wa qala Allah ta'ala, Allah ya kara cewa, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Suratul Nahl aya ta 90 ko. Allah ta'ala yake cewa, inna Allah ya'muru, Allah yana umurni, bil adli, ku yi adalci, wal ihsan, da kyautatawa.
Kaga kyautata wannan kuma a wannan aya bai takaita akan yan uwa na jini ba, ga duk wani mutum ka kyautata masa, sai dai yan uwanka na jinin sun fi haƙƙi akan ka fiye da shi. Mafhum? Tayyib. Yayi muke da lokaci? Na da minti 55. Na to ba damuwa, sai mu tsaya a nan ko? Sai mu tsaya a nan insha Allah, sai mu tashi akan darasi na 14 idan Allah ya kai kwananmu. In zai yi, sai mu dage mu kammala littafin a darasi 14 ko 15, daidai yadda muka kammala birrul walidai, ya zama kar ya wuce 15 ɗin insha Allah ta'ala. Abinda muka karanta, Allah ya sa ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya kara wa rayuwarmu albarka. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله تعالى أعلم. آمين.